Alright, so a yau class ɗinmu za yi magana game da wannan point ɗin guda biyu. A matsayinka na business owner, idan ka fahimce su, za su taimaka ma sosai. Idan aka ce what, "I don't have money," wasu da daman ku daga lokacin da kwastomomin suka ce "I don't have money," daga nan ba san me za su ce ba. Shikenan, idea ta ƙare, sales ɗin nan kuma ya ƙare. Ko kuma a ce "I will get back to you," ko kuma "Zan dawo daga baya," ko wani abu. Daga nan ba ku san me za ku ce ba. Idea ta ƙare. Kuma while duk wanda ya zo ma ya ma wannan question ɗin, ko kuma har ya zo kuka yi chatting da shi ko kuma wani abu, yana buƙatar abin nan naka, sai dai kaɗai ya zamana ga yadda ka fahimci sales conversation. So a sales conversation kuma, duk lokacin da ka fahimci sales conversation, that's the secret of making money. But a yau wannan class ɗin mu zan yi magana game da wannan abubuwan guda biyu da kuma da za ka yi amfani da shi. Now, in wannan shine farko da kake ganin videos ina, nakan yi jeren videos inda nake sharing ma business owners yanayin yadda za su dinga closing sales. I've been into the game of digital marketing for the half decade, sama da shekara 5 kenan. I have trained thousands of mutane da yadda za su yi amfani da product ɗinsu su tallata ma kwastomomin su. So nan a yau za mu magana game da wannan two points ɗin guda biyu. Na farko shine "I don't have money." Now, life example shine if misali yanzu idan ni ina sai da digital product, that means product ina is online, digital product kenan, sai mutum ya ce man "I don't have money." Simple answer ɗin da zan bashi shine, "What if this work for you?" Misali yanzu ina sai da product ɗin da ke koya mutane making money and they're making money, and wani kuma yana so ya taking product ɗin nan ya purchase wannan product ɗin, but ba shi da kuɗi. Zan iya cewa, "Okay, what if in kai purchase wannan product ɗin sannan kuma ya hidda ka cikin matsalar da kake na rashin kuɗi, ma'ana ka koyi skills wanda zai dinga kawo ma kuɗi?" I'm throwing a question to the person, right? Now let me give you another example. In kina sai da turare, customer ɗinki bayan kun gama magana ka faɗi mai kuɗin turare, sai ya ce "Ai bani da kuɗi." Now to simple example, like iya cewa irin haka wasu kwastomomi na, ko kuma irin haka customer ɗina wane ya ce, amma lokacin da ya amfani da turaren har yanzu yana gode ma, saboda duk lokacin da ya shiga cikin jama'a ana yabawa. Sannan kuma something like that. You are trying to what? You are trying to give him, you are trying to remind them on the situation ɗinsu. Dalilin da yasa misali kuma in kina sai da what, skincare product, let me take example of skincare product, sai mutum ya ce ma, "Okay, to amma yanzu ban da kuɗi, I don't have money now." Zaki iya ce mai, "Well, abin da ƙila Sumayya ta ce man kenan last time da ta zo min, amma dai da yake ta fahimci skin ɗinta, in na faɗi mata in skin ɗinta ta ƙara jimawa za ta iya samun matsala, and from there kuma da ta fahimci haka ta je ta samo solution na kuɗinta, sannan kuma yanzu hakan nan skin ɗinta ta dawo lafiya lau." I just want you to understand it's not all about leaving your own customer unanswered lokacin da ya ce ma bai da kuɗi. Duk wanda ya ce ma bai da kuɗi, customer ɗinka, bai yiwuwa. It's just that baka bashi enough reason ba da ya kamata ya taking action. Now another question shine what, "I will get back to you." Okay, so idan mutum ya ce ma "I will get back to you," a matsayinka na business owner, the perfect answer you can give him is, "Okay, alright, so what time should I check on you?" Don't leave him unanswered. "Okay, no problem," ko kuma ka ce "Okay." Don't say that. "What time will I check?" Ko kuma wani lokaci to zan ƙara yi ma reminder? Da dama daga cikinsu ba za su yi ma reminder ba. Still, idan prospect ɗinka ko kuma customer ɗinka bai ce wani abu ba, sai after 48 hours za ka iya zuwa, "Hi," sai ka faɗi sunan shi ko ki faɗi sunanta. "Hi Aisha, I currently have slot of so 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 current slot and I really don't want you to miss out. Should I book for you?" Something like that. Please don't ever leave your customers in mutum ya ce "I'll get back to you." In kuma you are a business owner ko kuma wanda kake sai da service based product, idan mutum ya ce "I'll get back to you," you can reply something like, Okay, what time will you be available so I can check my schedule to see if I'm on available too," right? Something like that. So don't ever leave your prospect, because the truth is that the person who leads sales or who asks a right question will always win in marketing. So you should always know how to actually what, ask the right question. Now, if you want to understand sales and marketing, you want to be learning sales and marketing and kuma yadda zaka dinga closing sales ɗinka, you should subscribe to this account, follow this account for more tips and strategy for making money online opportunity and how as a business owner za ka yi amfani da wannan strategy din to ka closing more sales. And lastly, I have an ebook guide wanda ya bayani dalla dalla ne da za ka yi amfani da wannan question strategy din da kuma za ka yi tackling objection na customers ɗinka. You can check my website in the description and it will give you access to wannan ebook guide din, how to convert prospect into paying customers. Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a. Make sure you subscribe to this channel.